To ya za a ce gawa ta tashi kuma ta dawo? Ai gawa ba ta dawowa, ai ta riga ta mutu, gawa ba ta taɓa dawowa ba.
To wane ne gawa?
A gashi nan suna ta ga Wunaga is coming, Wunaga ko Gawuna is coming, is coming. Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hadimi a jam'iyyar Kwankwasiya, ana cewa Gawuna is coming, kuma yanzu wasu na cewa Gawuna has arrived. Menene tunaninka kan wannan?
Sai la alamina, yanzu malam kai ma ka kalli abu mana. Ai abun duba ne wannan. Ai wannan wani abu ne kamar sanda ake cewa Tupac ya mutu ne zai dawo, ya dawo? Kaga bai dawo ba. To ya za a ce gawa ta tashi kuma ta dawo? Ai gawa ba ta dawowa, ai ta riga ta mutu, gawa ba ta taɓa dawowa ba.
To wane ne gawa?
A gashi nan suna ta ga Wunaga is coming, Wunaga ko Gawuna is coming, is coming. Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ai ba zai taɓa dawowa ba. Wannan suna yaudarar kansu ne, suna cutar da al'umma.
To shin wai daga ina zai taho ne da ake cewa is coming, is coming?
Yau mutum kai fa nake baka labari, an ce ya buɗe gidan abinci a can Abuja. To mutum zai baro sana'a sane ya dawo Kano? Kuma ka taɓa gani mutum ya nasara akan kunkuru? Ba za ka taɓa nasara akan kunkuru ba. Wannan abu ne kawai na tada hargitsi da mutane suke, amma Gawuna ba zai taɓa zuwa ba, ya riga ya mutu.
Shin da ake cewa ya buɗe gidan abinci a Abuja, kuna da tabbacin cewa ya buɗe gidan abinci a
Ya mun muke da tabbaci kuwa. Abokinsa ne fa ya fito yake faɗa, ya ce shi yake ansa kuɗinsa ma saboda bai da kowa ba. Shi ba zo ya riƙe sana'arsa da mutunci, yana ganin ya je ya dinga ansa kuɗinsa da kansa, wannan shi mai mutunci. To haka ai ba zai taɓa zuwa ba, dole yana nan gurin abincinsa a koda yaushe.
To masha Allah, mun gode.
To masha Allah.